Bismillahirrahmanirrahim. Amincewar rai, babi na 19. Ami, dan Allah ki yi haƙuri, ya zan yi? I have to talk to her, amma na ji maganar ki, ba zan mai da ita ƙawata kamar da ba. Kabar da hannunta Ami ta yi daga jikinta cikin tsananin fushi ta ce, "You are very very stupid, Hawa, you are very stupid." Da sauri Hawa ta kalli Ami don bata taɓa zaginta ba. Rai a ɓaci Ami ta nuna kanta ta ce, "Is something wrong with your brain? I expected you ki ce kin ji kin yafe, let end things, kamar yadda ita ta yi initiating at first. Ki sallame ta, but kin tsaya kina hugging Ni'ima. Are you mad?" Baki Hawa ta buɗe ta ce, "Ami, wallahi ba." "Yi min shiru," ta faɗi tana mata ihu. Hawa ta yi shiru ta soke kanta ƙasa. Ami ta ce, "Imagine kun fita ke da mijinki ya baki gift. Wannan ƙawar kike nunawa har tana taya ki karanta note ɗin da mijinki ya rubuta miki. You are telling her zaki ma oganki magana kan license ɗinta. Zaki taya ta kiran baban Yasir. What's your business with Ni'ima and her affairs? Sai Ni'ima ta kashe ki zaki san ta tsane ki, ba ƙawar arziki bace wai ko menene?" Ami ta ihu, she don't care at this point. Uban kowa ya ji. Baba ya shigo ɗakin ya ce, "Da kyau Zainabu, wanke min ita tunda kunnen ƙashi gare ta." Ami ta ce, "Uwarki ce Ni'iman ko ubanki da ba za ki iya haƙura da ita ba? Can't you live without her? A'a, wallahi kika kira baban Yasir ko kika yi magana kan license ɗinta sai na yi mummunan saɓa miki. Hauwa, kika ƙara jawo Ni'iman jikinki, wallahi sai na zame hannuna a lamuranki, tunda ke kin kasa differentiating good people and bad people. You are a criminologist, but kin kasa karantar Ni'ima, ki san criminal ce ita. All she's doing da ke is friends with benefit. Bata taɓa son ki ba. Yau ta zo wajen ki saboda ta san you might be able to get her license back for her. Ta san mijinta na son ki. Kina kiransa kika ce mai ya dawo da ita, zai dawo da ita. This girl has been benefiting from you right from day one. Ni'ima ta fi kowa cin albashinki, sai ta ci ta rage sauran mu yan uwanki kike raba mana." Ami bambami take ma Hauwa ba na wasa ba ta ce, "Yanda kike kashe ma yaranta kuɗi, ƙanninki da yaran ƙanninki ba su samu haka daga jikinki ba su ci. Duka abin da kika mata a rayuwa bai hana rana ɗaya ta kwance miki zani a kasuwa ba. Ta zagi ubanki, ta zagi uwarki da ke kabari, ta goranta miki, yanzu shine still kike neman goya ta a baya ki ko? Allah baki sa'a. Ni na tafi Zaria, na fasa kwana gidan nan. Ramla, zo ki haɗa kayan mu mu tafi." Da sauri Hauwa ta riƙe kafan tana girgiza kai ta ce, "Ami, dan Allah ki yi haƙuri." Baba shi ma ya ce, "Zainab, yi haƙuri, yamma ta yi, bani barin ki shiga hanya yanzu." Kamar Ami za ta kuka ta ce, "Malam, Hawa na ɓata min rai, tana baƙanta min rai, haba dan Allah. Ga mai son da ta tsaya tana gaya mana mashayi ne, ga mara son ta ta kasa ganewa, binta take ido rufe kamar makauniya, ana nuna mata gaskiya tana kulle idanu. Ina dalili? Kashe ni take so ta yi da rai da takaici. Na gaya maka ba zan kwana ba, malam." Baba shi ma cikin masifa ya ce, "Shikenan. Kin ɓata wa mahaifiyarki wacce ita kaɗai ce ba ta fushi da ke a duniya rai. Matar nan ni da ita ba mu hammata iska muke a kanki saboda yanda ba ta so ina faɗa a kanki ina damunki. Jibi yanda kika bakanta mata rai yau Hauwa. Kin ji daɗi aiko? Shikenan, kin huta." Tashi Hauwa ta yi sai kawai ta rungume Ami ta fashe da kuka ta ce, "Ami, dan Allah ki yi haƙuri. Trust me, I don't consider Ni'ima as my friend anymore. Na miki alƙawari ba zan ƙara bari ta san sirri na ba. Kawai ta bani tausayi ne. Somehow I feel responsible for her situation da condition ɗinta da baban Yasir. Duka abubuwan da a yanzu suna tare abinsu, but ba zan ƙara ba, ki yi haƙuri Ami. Forgive me dan Allah." Shiru ta yi sai kuma ta ce, "Na ji, na haƙura, ya isa. Kawai abin na min zafi a raini inda kike yunƙurin dawo da makashinki a rayuwanki." Baba ya ce, "Allah ya kyauta, ai ta kuskura ta yi haka sai ta ga ɓacin raina." Hauwa ta ce, "Ba zan yi ba ma baba." Wucewa baba ya fita, Hauwa ta kai Ami gado ta zauna sai kawai ta ƙara rungume ta. A hankali ta nuna mata wasu shopping bags ta ce, "Kin ga abin da Ramla ta yi, ta ga opportunity." Dan murmushi ta yi kaɗan ta ce, "Yarinya ce Ami." A hankali ta ce, "Ina kuka je?" "Wani shagon ɗinki aka auna ni." Ta taɓa baki, Ami ta taɓa baki ta yi murmushi ta ce, "Mu ga abubuwan." She wants to be Hauwa's best friend. Wannan abubuwan da a da za ta sharing da Ni'ima gwara ta yi da ita. Ta bata labaran, hakan zai sa ta manta da Ni'ima. Ami ta karɓa tana buɗewa ta riƙe baki ta ce, "Au! Dan gidansu ‘yar tawa yake cewa ‘yar sanda kulu? Lalle Ibrahim ya cika sarkin tsokana." Ami ta buɗe kwalin agogon ta ciro tana kama hannun Hauwa ta ɗora mata ce, "Masha Allah, cif cif, idan gobe ya zo sai ki sa ya ganki da shi ya ji daɗi, haka ake yi ma miji." Hauwa ta ɗan turo baki tana tauna baki. Bata dai magana ba gudun kar ta ɓata a Ami rai. Ta sa mata bracelet ɗin shi ma ya mata kyau, sannan ta buɗe turarukan ta feffesa mata. Ita ma Amin ta fesa a nata jikin ta ce, "Ni mama amarya ni ma na yi ƙamshi." Dan murmushi kaɗan ta yi Ami ta ce, "Kai, gaskiya mijinki ya san kan turare Hauwa, kin ji ƙamshi?"
Da sauri ta ce, "Amina, baki ki ɗauke su, ni dama ina da turare na." Da kuwa ta mata ta ce, "Kwal ubanki. Hauwa, mijin naki ya miki kyauta zaki bani? Ka ji yarinya, in ga kin bamu wani wallahi zaki sani." Turo baki ta yi ta tashi kawai tana rage kayan jikinta. Aminu ya yi sallama ya shigo, wani waya daban ya kawo ma Hauwa ya ce, "Ya Ibrahim ya ce na kawo miki." Wayan ta kalla, iPhone ne, bata ma san wanne ba. Ganin Amina kallonta ta wutsiyan ido ya sa ta sa hannu ta karɓa ta ce, "To," ta ajiye ta wuce bayi. Around 10 duk sun kwanta, ita Hauwa saboda za ta yi azumi gobe, Ami kuma saboda za ta yi tafiya gobe. Sabon wayan da ta ƙi bi ta kan shi tuntuni ne ya hau ringing, ita bata ma san sim ɗinta ne a ciki ko wani daban ba. Haka nan dai ta ji ba za ta ɗauka ba. Wayan na ƙarewa ya shiga ringing again. Ami ta ce, "Wai baki ake kira ba Hauwa? Na fi san ba bacci ke ba." Tashi ta yi ta sauka daga gadon, ta sa hannu ta ɗauki wayan akan mirror. Ta dawo gadon ta kwanta, sannan ta danna wayan ta kai kunninta. Saboda Ami ya sa ta kwantar da murya sosai. Hakan ya sa muryar ta yi wani irin daɗi ta ce, "Hello." Lumshe idanu Khalil yayi yana gyara kwanciya a falo. A shagwaɓe ya ce, "I'm hungry, Kulu." Wani iri Hauwa ta ji yadda ya yi magana. Hakan ya sa ta yi shiru ya ce, "I don't feel like eating abin da chef namu suka dafa. Na zo ki min girki, Kulu?" Rintsa idanu Hauwa ta ce, "Na ce ba na son sunan nan." A hankali ya ce, "But Hauwa is Hauwa, Kulu." Shiru ta yi, the way yake kiran Hauwa daɗi saboda Ami ta daure ta ce, "Bacci zan yi, zan tashi na yi azumi anjima, good night." Za ta cire wayar daga kunninta ya ce, "But it's not Ramadan, azumin me ke ramuwa?" Shiru ta yi ta lumshe idanu kamar ba za ta amsa shi ba ta ce, "Nafila, ina azumi Monday and Thursdays." Cikin yar ƙaramin murya ya ce, "Ni ma zan yi." Ya yi shiru jin bata ce komai ba ya ce, "Sai ne addu'a Allah kar ya baki ikon ɓata auren mu. I want to live my life with you." Ya faɗi a hankali, bai ma san me yasa yake faɗin hakan ba, but kawai yana ji a jikin shi ba zai iya rabuwa da ita ba. Dan juyawa Hauwa ta yi ganin Ami ta yi bacci, ga ajiyar zuciyarta tana ji. Haka ma Ramla yasa ta ce, "You are a liar, kai da ke wulaƙanta mata baka san darajar su ba. Imagine locking your baby mama in jail. Allah ban taɓa ji I hate someone kamar the way na tsane ka ba." Shiru yayi, sai kuma can ya ce, "Do you love my gift?" Cike da tsana ta ce, "I will never love anything that comes from you." Shiru yayi bai ce komai ba, kawai ta zara wayan daga kunnenta daidai ya sake kira, kamar ba za ta ɗauka ba ta ɗauka. Kafin yayi magana ta ce, "How could you send that video to Nursing Council? Don't even deny it, na san aikin ka. Why would you do that to my friend?" Hamma ta ji yayi ya ce, "Zan fita, I know you don't have friends, so ban san what you are saying ba, bye." Hauwa ta ce, "Aikin kenan, party, giya da mata." Murmushi ya ce, "Gashi na aure ki." Za ta yi magana ya katse wayan, ji ta ranta yana ƙuna yana susa. Ta san yanzu club zai je maybe. Allah kaɗai ya san time ɗin da zai dawo. Shiru ta yi, sai can ta tuna yadda ya mata kiss a kumatu a mota. Ta kai hannu ta shiga share kumatunta. Washe gari around 8 suka fito, duk da tana jin baƙin cikin shiga motar nan haka ta shiga. Ami ta fara kaiwa park sannan ta wuce office. Tun daga gate ake mata ya jiki, ana mata Allah ya kyauta. Tana zuwa office na DIG ta yi ta knocking, ya bata izinin shigowa. Yana ganin ta ya dakatar da rubutun da yake ya ce, "Hauwa, are you sure you are strong enough ki dawo aiki?" Murmushi ta mai ta ce, "Yes sir, thank you." A natse ya ce, "Welcome back." Gyaɗa mai kai ta yi, ganin ta tsaya bata wuce ba yasa ya ce, "Akwai wani abu ne?" Gyaɗa mai kai ta yi cike da damuwa, seat da ke gaban shi ya nuna mata, hakan ya sa ta zauna akan kujeran, ya ajiye pen na hannun shi ya ce, "I'm listening, Miss Hauwa." Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Sir, I have a very serious problem, I need your help." Gyara zama DIG ya yi dan yana ba ma Hauwa respect da girma. Dan ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Sir, I have never been to Senate President House banda time ɗin nan da muka je aiki. I know nothing about them or household ɗinsu." With so much anticipation, DIG ya ce, "What's with Excellency, Hauwa?" Ajiyar zuciya ta sauke cikin raunin murya ta ce, "Sir, ranar da ni accident ina asibiti, babana ya ba su aure na, sai bayan mun dawo gida an yi discharging ɗina ake sanar da ni wai wannan yaron nasa Khalil aka aura min." Ta yi magana hawaye mai zafi na sauko mata. DIG kanshi was in shock. Ya zaro idanu yana kallon Hauwa ya ce, "You mean Khalil baban Nur?" Gyaɗa ma DIG kai ta yi, bakinta na rawa ta ce, "I have no idea me suka gaya ma baba. Bas ban son Khalil yake ya kira ni a cikin sahun matansa saboda ya yi using ɗina and dump me bayan 1 or 2 weeks." Ko kaɗan DIG bai ji daɗin news ɗin ba, but sai cike da damuwa ya ce, "Hauwa, akan me mahaifinki zai ba da aurenki ba tare da yayi bincike ba? I'm not saying that because maybe za su miki mugunta or something. No, su ba sa wannan. Kawai ɗansu bai san menene aure ba, bai san darajar auren ba. Mata are like papers, zai iya buɗe this page ya yaga and open another page. So why will your father get you married to such kind of man?" Bayan hannu Hauwa ta sa ta goge idanunta ta ce, "Saboda he's tired of me. Ya gaji da yadda nake zama mai a gida ba miji." DIG ko kaɗan bai ji daɗi ba, ya sake yin shiru ya ce, "To wani taimako ke magana zan miki?" Share fuska ta yi tas kamar ba ta yi kuka ba ta kalle shi ta ce, "I want you to come with me, sir. Mu je ka gaya ma babana wani irin mutum ne Khalil."
Wai on 23rd this month za a yi biki, zan tare. I don't want this marriage. I don't want to be a victim. Na gaya ma babana. All I know ya ƙi yarda. I'm sure ka taya ni gaya mai zai yarda. Kallonta DIG ya tsaya yana yi kamar mai lissafi na kusan 2 minutes, sai can ya sauke ajiyan zuciya ya ce, "Hawa, listen, ki fahimce ni, ke ba yarinya ba ce. I'll be very raw in whatever I will tell you now." Ya dan sauke ajiyan zuciya ya ce, "I'm a father, ina da yara mata, babu wanda ya isa ya zo ya ce zai aure yara na da bashi ba tare da na yi bincike ba. Mutanen nan su zo mahaifinki ya ɗauke ki sharp sharp ba tare da ya damu da ko kina so ko baki so, ko kin san guy ɗin ko baki san sa ba, ya ba da ke only mean one thing." Ya dan yi shiru yana kallon Hawa ya ce, "Just like rest of the victims' parents, ke ma maybe mahaifinki just did it for money ne. So kina gani ko da zan zo na ce gashi gashi mahaifinki zai yarda a kashe auren?" Hawa ta shiru. Ya ce, "Sai kuma second abu. Hawa, you have been in this job. Kin san yadda aikin gwamnati yake. Baban yaron nan su ne Nigeria gabaki ɗaya. Do you want me to be on the bad side of such kind of people? Da je na ce kaza kaza, ko babanki bai ce ni bane, last last za su gano ni ne. Kin san abubuwan da hakan can cost me?" Ya sake shiru ya ce, "Banda haka, this is personal matter, not work related. Maganar aure ake, ni as oganki ko boss ɗinki bai kamata na shiga ba. Sai in zo na ji kunya nan gaba. 'Cause what if da yawa da na hararo in the case. What if ke bai sake ki ba kamar yadda yake sakin sauran mata? What if ya zauna da ke har abada? Hawi, you have power. What if you somehow influence him ya gyara duka wa'innan halin nashi? Idan ya canza is a good thing. He's not a murderer ko wani kidnapper." DIG ya ce, "Just think it through, but I don't think it's proper for me to interfere. Ki yi haƙuri, but I don't think hurumina ne tunda har babanki ne ya bada ke da kanshi. Just pray and seek for Allah guidance. Allah yana sane da ke da alkhairinsa." Hawaye Hawa ta ji ya zubo mata shar, ta shiru a ofis ɗin. A natse DIG ya ce, "So sorry, Hawa." Ta daɗe a haka sannan ta share fuska ta miƙe ta ce, "It's okay, sir. Ne resuming gobe. Sir, I have to be somewhere." Gyaɗa mata kai ya ce, "Sure, take your time." Wucewa ta yi ta fita, ya bi ta da kallo, ta wuce ta shiga motar ta tada. Maman Nur kawai ta faɗo mata a rai, she's our only second hope. Sanin tana prison hakan ya sa ta wuce prison na mata. Parking ta tana zuwa ta nuna ID nata ta wuce office ɗin prison warden ta zauna. Bayan sun gaisa da matar, Mrs. Adebayo ta ce, "Wa ke son gani yau, Miss Hawa?" A nitse Hawa ta ce, "Hadiza Muntari, wacce was evicted saboda kidnapping yarta da ta yi, that Senate President case ish." Da sauri Mrs. Adebayo ta ce, "Oh, Hadi, we call her Hadi a nan. Ai jiya an fitar da ita. Wasu 'yan sanda suka zo da clearance from court, they withdraw the case against her. She's so lucky." So sai Hauwa ke kallon Mrs. Adebayo. Khalil ne ya yafe mata saboda jiya ta gaya mashi find evidence against him. Mrs. Adebayo ta ce, "Why are you looking for her?" Murmushi kaɗan ta yi mai ciwo ta ce, "Kin san ni ne na investigating case ɗin. But well, that's aside. Na ce ko kina da home address ɗinta? Yar wani gari ce, kin sani?" Girgiza mata kai ta ce, "No, gaskiya yar Bida ce, but bamu da address ɗinta." Shiru Hauwa ta yi, sai kuma can ta miƙe ta bata hannu suka gaisa ta ce, "Thank you very much," ta wuce ta fita. Tunda ta fito tana tafiya zuwa parking space ta hango Khalil tsaye jikin motar ta. Yana sanye da dogon wando da shirt da bai saka boturan sama ba. Faduwa gaban ta yi, akwai tracker a motar shi ne da take ja yanzu? How did he know that tana nan? Daurewa ce ta karasa, ko kallo bai ishe ta ba ta zo za ta wuce shi. Ta buɗe motar ya fisgo ta ta dawo baya. Kamar paper. A zuciya wata bige hannun shi ta ce, "Don't touch me again. Stop touching me." Dan zaro manyan idanunsa yayi ya ce, "Someone is in a bad mood today, wow." Ya dan yi shiru yana kallon yadda ta haɗe fuska tana kallon shi ya ce, "Smile, it's sunna." Hararen shi ta yi jin abin da ya ce ta ce, "So ka san sunna." Ta shiga fusge hannunta ya ki saki, sai kawai ya buɗe bayan motanta dan ta riga ta yi unlocking car ɗin da key ɗin hannunta tun ɗazu da ta zo wajen. Ya tura ta cikin motan ya shigo shi ma. Da sauri ta matsa baya ta mai ihu, "Wai me ya ka? Leave me alone." Dan cute smile ya mata ya ce, "Saboda kin ga mata na an sake ta, is that why you are in this bad mood?" Ja idanun Hauwa suka yi ta kalle shi, a zuciya ta ce, "Even if it means me bringing down the whole world, searching duk lungu da saƙo, I will do it. I will get evidence and I will show my father and my entire family the kind of a person you are. Khalil, just know this and keep it in the back of your mind. Ba zan taɓa zaman aure da kai ba. You are a worthless boy da bai san darajar mata ba. You don't value me. You treat us like trash and I refuse to be one of your victim." Khalil na kallon ta ya ɗan rage murya ya ce, "Ko nama wasu ke namawa, why do you hate me?" Ihu Hauwa ta mai tana ji kamar ta shaƙe su ta ce, "I hate you saboda you are a piece of trash. I hate you saboda you are a fuck boy. I hate you saboda you are a playboy. I hate you saboda you think life is just about women, money and parties. Ka ce ni kamawa da zan tsane ka?" Ta nan shiru kaɗan ta kalle shi da masifa ta ce, "Ka san abin da ake ce ma ciwon ya mace na ya mace ce? I hate you saboda abin da kama duka wa'innan matan da ka wulakantar." Dan taɓa baki ya ce, "I don't want them. Why should I keep them?"
Hauwa ta ce, "You don't want them, why did you marry them and ruin their life?" Dan shiru yayi yana kallon ta, gani yadda zuciyarta ke ta farfasa. She's really angry today, and as far as he's concerned, he didn't ruin any girl's life. Rather, he makes their life even better and colorful. All of them and family ɗinsu are living large yanzu. Lumshe idanu ya buɗe su kaɗan ya kalle ta, murya can ƙasa ya ce, "I can't stay 2 days without having sex." Wani irin yam kunnen Hauwa ya jin abin da ya faɗi, ta ɗan ɗauke kai daga kallon shi da sauri. Murya can ƙasa ya ce, "I started getting married at 24 years. Call me anything, ni ba mazinaci ba ne. Mommy na na aura min su ne na yi sex." Runtse idanu Hauwa ta yi da ƙyar ta buɗe su, zuciyarta na raɗaɗi yadda yake magana akan mata, ta ce, "Sannu mom's boy, mata sun dawo maka toys for your selfish satisfaction, ɗan gata." Kallonta ya yi a sanyaye. Hauwa ta ji kamar za ta kama da wuta gani yadda hankalin shi kwance, ta ce, "Ok, ni ma so na kake na shiga cikin su? Tell me, I'll be your 10th wife ko 20th." A natse kai tsaye kuma ya ce, "14th wife actually." Wani zuciya ne ya ɗebi Hauwa, bata san sanda ta yo kanshi ta kama gaban rigan shi ba, fearlessly ta jijjiga shi, ranta na ƙuna, ta ce, "How dare you marry me, Khalil? Saboda kaga na kai 29 years ban yi aure ba? Is that why you took advantage of desperate state na babana and you used the perfect timing ka aure ni?" Ta yi maganar hawaye na cika idanunta sosai, tana kallon fuskan shi, ta riƙe gaban shirt ɗinsa gamgam. Ya yi shiru ya ƙi magana, ganin ta ɓace yake yau sosai, cike da baƙin ciki ganin ya ƙi magana, ta ce, "How do you take away the only evidence da nake sa ran zan samu na nuna ma baba waye kai? Khalil, I don't deserve you. After good 29 years ban yi aure ba. Clocking 30, I have been so patient. Na san Allah will reward me for imanin da na yi. Why will I end up with the worst person da na sani a duniya? I am too good to be your wife. You are a bad, bad person, Khalil. I hate that kai baba ya aura min." Ta yi magana hawaye na sakowa daga idanu, tana kallon cikin ƙwayan idanunsa kamar yadda yake kallon ta. All this while ba ta kuka ba saboda tana sa ran she will have something to show baba. But yau da Khalil ya yi outsmarting ɗinta, sai ta ji duniya ya mata zafi. Duka takamaimai a robust shirt ɗin shi hawaye na ɗauka daga idanunta, ta ce, "I hate that kai baba ya aura min. I hate you, Khalil. I hate, hate you. Na tsane ka, na tsane ka." Ta fashe da kuka tana kai mai duka a ƙirjin shi, duk yana kallon ta. Cikin kuka ta ce, "I remember the day da ka faɗa min one day sai ne kuka ina begging ɗinka for mercy a gaban that supermarket." Cikin kuka har sheƙa take, hawaye har gemunta ya ce ta ce, "You won, you won, you won, Khalil. I'm sorry for everything, Ibrahim. I'm sorry for being rude, for insulting you, calling you jobless. I'm sorry for everything. Dan Allah ka sake ni." Ta shiga kuka sosai ba na wasa ba, ba taɓa sanin za ta iya ma Khalil kuka haka ba. A hankali Khalil ya lumshe idanun shi, da hannu ɗaya ya fisgo ta ya sa ta a jikin shi. "Leave me alone, leave me." Hauwa ta ihu, amma sai da ya sa ta ya kankame ta sosai, tun tana harguwa har ta yi shiru a jikin shi tana kuka. Lumshe idanu yayi yana shakan cool kamshin da take da ya mai daɗi. Tana kuka ya kai bakin shi saitin kunnenta yana matse ta a jikin shi ta yadda ba za ta iya fita ba. Murya can ƙasa ya ce, "I'm glad kin yi admitting defeat, Kulu. Khalil never lose a fight. Mace ba za ta taɓa winning ɗina ba." Za ta yi motsi ya riƙe ta gam, a hankali ya ce, "I will never divorce you, Kulu. This Khalil you hate so much, sai kin yi rayuwa da shi har abada." Ya ɗan yi dariya kaɗan mai sound ya ce, "Maybe da baki tsane ni da yawa ba, da na barki." A wani irin hankali ya ce, "And I will sex you just like yadda nake da all the rest of those girls creatures. I will add you to the collection of women I slept with." Yanda Hauwa ke fusge-fusge kamar za ta tashi, amma ya hana ta fita daga jikin shi. Ya ƙara kai bakin shi wajen kunninta ya ce, "Kina ta neman evidence a kaina bayan ni ne ke da evidence a kanki." Ya yi wani makirin murmushi ya ce, "Imagine baba ya ga video ko pictures of you when you were trying to rape me, kina sha min baki. Grabbing my shirt just like yadda kika yi ɗazun nan, trying to rip off my shirt and strip me naked. How will Baba feel?" Fusgo kanta ta yi daga jikin shi ta sauka gefe, ta kalle shi da jajayen idanun shi ta ce, "What are you talking about? Ko zan yi raping maza a duniya, trust me, I will never go for national cake irin ka da ka raba ma duka matan gari jikinka." Shiru yayi yana kallon ta, babu macen da ta taba gwada kalan zagin da Hauwa ke mai. She just called him national cake. Da ajiyar zuciya ya sauke, wayanta da ke inda take zaune ya nuna mata ya ce, "Check your phone." Ta ɗauki wayan ta buɗe, tana duba ta ga ya tura mata hoto ta iMessage guda ɗaya inda take saman kanshi, bakinta akan nashi, ta riƙe mai gaban riga, duka jikinsu a jiƙe. Hannunta yana rawa. Ta kalli Khalil da sauri 'cause she's confused. Kanshi ya ɗan sosa irin na iskancin nan ya ce, "I have the video in har you finally took off the shirt kina sha min this." Ya nuna mata nipples ɗin shi da iskanci, ya ɗan kalli saman motan kamar mai tunani, ya ɗaura yatsa a baki, sai kuma ya cire ya kalli ta ya ce, "I'll just start crying wa baba in ce yar shi beat me up, ta tura ni cikin ruwa, ta fito da ni kawai ta hau kissing bakina.
Kuma kika yi threatening ɗina kan cewa dole sai na aure ki. Na zo na gaya ma baba, baba will easily believe me. Daman that crazy woman ta ce za ki iya ma maza fyaɗe, so I'm your first victim. Ya kashe mata ido ɗaya a iskance. Hauwa na kallon shi, hawaye na cika idanunta. Comfortably Khalil ya ce, "Idan baki ja bakin kin yi shiru an yi biki an kawo ki ba, sai na yi exposing bidiyon."